Bismillahir Rahmanir Rahim. Taslim ‘yar Bariki kashi na biyu. Kebi ya katse shi, "Tsaya don Allah, faɗa min menene ya faru. Ni dai ban fahimce ka ba." Haris ya labarta mishi abin da ya faru, a ƙarshe ya ce, "Mercedes Benz ɗinka ce, kada ka so ka ga gudun da direban ka yake yi." Kebi ya katse shi a kunyace ya ce, "Oh, baby ce a ciki fa." Haris ya matsa fuska. "Who the hell is baby?" Kebi ya murmushin basarwa. "Wata cousin ɗin mami na ce ta ari motata tun kusan sati 2." Haris ba dan ya yarda ba, sai dan kawai bai fiye bin ƙwaƙwafin abin da bai shafe shi ba ne, ya gyaɗa kai ya ce, "Okay." Daga haka suka bar zancen suka faɗa hirarsu, wadda duk rabi akan abin da ya shafi rayuwarsu ne da kuma iyalansu. Kabir Idris Babangida da Haris Aliyu Kazaure aminan juna ne, waɗanda amintarsu ta samo asali daga iyayensu maza. Su ma iyayensu maza a baya maƙwabtaka ce ta haɗa su, inda amincinsu ya samo asali a ƙauyensu na Kazaure. Kafin suka shigo Kano, inda kasuwancinsu ya bunƙasa, wanda kowannensu ya gini na gani na faɗa ya dawo birnin Kano da zama. Makaranta ɗaya Haris da Kabir suka yi, har ya zama sun karanci ɓangare ɗaya, wato kasuwanci. Kabir shine kaɗai ɗa a wurin mahaifinsa Alhaji Idris, shi ko Haris su biyar ne. Saboda zumuntar da ke tsakanin iyayensu ya sa Alhaji Aliyu ɗaukar Haris tun yana ɗan shekara 2 ya damƙa wa Alhaji Idris da matarsa Hajiya Jamila. Sun yi murna matuƙa domin Allah ya sani tun Haris yana jariri suna matuƙar ƙaunarsa, kai ba ma su kaɗai ba. Mutane da yawa suna ƙaunar Haris saboda kyawu da farin jinin da Allah ya bashi. Hajiya Aisha kuwa, mahaifiyar Haris, mace ce mai alkunya wanda ya sanya ko kusa bata nuna damuwarta akan wannan kyauta da aka ba su ba. Ta ce tun daga Yasmin ga sauran yaranta guda uku a gabanta. Haka Kabir da Haris suka taso cikin ƙaunar juna da tsantsar gatan da ake nuna musu. Rayuwarsu ta zama abin burgewa. A fannin halayya kuwa nan suka sha bamban, domin Kebi mutum ne matuƙar son mata, har hakan ya sanya ya faɗa komarsu. Abin bai ƙara ƙarfi ba sai da suka je Malaysia karatu. Da abin da yake yi yakan yi shi ne a ɓoye gudun kada Haris ya sani. Sai dai kuma ba a je ko ina ba asirinsa ya tonu a wurinsa. Ya sha fama da shi ƙwarai da gaske, domin har ƙararsa ya kai wurin Alhaji Aliyu, nan ya kira shi ya mishi faɗa kafin daga bisani Kebi ya ɗaukar mishi alƙawarin cewa ya daina har abada. Na ma ya ɗaukar abokin nasa alƙawari, hakan kuma bata canza zani ba, sai ya zama ma hatta shaye-shaye Kebi ya fara yi. Haka dai har suka kammala karatu suka dawo, sai dai batun dawowarsu Kebi ya ɗora ido akan Yasmin, gaba ɗaya ya rasa nutsuwarsa. Da ne da ta rikide ta zama cikakkiyar budurwa, nan ya so mu shige mata da burin samun gurbi a zuciyarta. Ai kuwa haƙarsa ta cimma ruwa, domin Yasmin ta jima tana ƙaunarsa, tuni ta ba da kai bori ya hau. A ƙarshe da kansa ya sami iyayensu ya sanar da su, sosai suka ji daɗin lamarin. Ran Haris bai so wannan haɗin ba, amma babu yadda zai yi, farin cikin ƙanwarsa ya fiye mishi komai. Haka aka sanya ranar aure da zarar Yasmin ta kammala sakandare, idan ya so ta ƙarasa a ɗakinta. Kafin lokacin auren, Kebi da Haris kowannensu ya kama aiki, inda Alhaji Aliyu ya ɗora Kebi a matsayin manajan babban kamfaninsa da ke garin Abuja. Wannan mukami da Alhaji Aliyu ya bawa Kebi ya baiwa dukkanin 'yan uwan Alhaji Idris mamaki. Suka ƙara ganin girma da kimar Alhaji Aliyu, shi ma Abba ya ce ba za a bar shi a baya ba. Nan ya ɗora Haris a manajan kamfaninsa na Kano, a cewarsa ba za a yi wa ɗansa wannan son kan ba. Ba ƙaramin ƙarfi hakan ya sanya zumuncin su ya ƙara yi ba, shaƙuwa sosai da fahimtar juna ya zama na Kebi baya shigowa Kano sai ƙarshen mako. Bayan aurensa da Yasmin da shekara 1 ne ya sayi gidansa a Kano, a cewarsa iyalansa za su dinga sauka a nan ba sai sun je gida ba. Shi ma Haris yana da haɗaɗɗen gidansa a nan Kano wanda mallakinsa ne. Babbar damuwar iyayen auren da Haris ba shi da niyyar ko kaɗan ba son a yi masa maganar mace, balantana kuma aure. Wannan ba ƙaramin ɗaga masa hankali ya ba, musamman ma ga mahaifiyarsa wacce ta fi kowa shiga damuwa ainin. Ganin dai da gaske har ikirarin bai gama ta aure yake yi ba, yasa suka tashi haikan wurin addu'a gami da zaton ko dai gamo yayi. Allah mai haɗa mutum da mutum a lokacin da ya so a kuma san da ya so. Kamar haka ne ta kasance ga rayuwar waɗannan mutane guda biyu, haɗuwarsu ta samo asali ne a night club. A lokacin Kebi yana zaune da abokinsa Nas, wanda ta dalilinsa ne ya zo wurin bisa magiya da naci. Kasancewar Kebi ba wa 'yan matan Kano kallon wayayyu daidai da shi, ya fi aminta da holewa a Abuja. Nas ne ya tilasta masa zuwa wurin, ba don ya so ba, a ranar haka ya biyo shi. Bin wurin ya dinga yi da idanu domin neman abokiyar watsewa a wannan daren. Maza da mata ne kowannensu, babu mai shiga kirki, ga kiɗan da ke tashi tamkar zai fasa wurin. Rawa suke yi mara kyawun gani. A gefe kuwa wasu su zaune suke suna wasannin da ba su kamata ba, suna sharholiyarsu, wasu ma damu da ko kallon da ake musu ba.
Cikin annashuwa ya tsiyayi barasa, zai kai bakinsa kenan ya hange ta zaune. Ta yi ado har ta gaji da haɗuwa, shisha ce a gabanta tana zuƙa hankalinta kwance. Wani irin kyawu ta mishi ya ji gaba ɗaya ya rasa natsuwarsa, ya bi fuskarta da kallo wadda ke sheƙi tamkar wadda ba taɓa shiga rana ba. Ya mai da kallonsa ga jikinta, rigar ta fara ce kal mai adon ja a wuya ta gefe kamar abin ta koko don bai rufe inda ya dace ba. Ta ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya, bata ko damu da abin da yake wakana a wurin ba. Nasa ya lura da hankalin abokin nasa baya tare da shi, hakan ya sa shi juyawa don ganin abin da yake kallo. Murmushi ya saki kafin ya juya ya kama hannun Kebi da ke riƙe da kofi don taimaka masa ya kai barasar baki. Sai a lokacin Kebi ya dawo daga duniyar da ya lula, na sai ya ɗa mishi kai haɗi da ɗaga gira. Ɗawisu sarkin ado, Wannan da ka ganta zuma ce sai da wuta, Baby Taslim kenan. Kab babies ɗin da kenan kafin a sami mai kama kafarta sai an shirya. Kai ba ma na tunanin akwai, idan ita ɗin ta daban ce a cikin taurari. Ina gaya maka tana ji da kanta, ga aji, ba kowane kare da biri take mu'amala da shi ba. Kada ka kuskura ka tunkare ta domin ba ƙaramin aikin ta ba ne ta diska ka a gaban kowa a wurin nan. Murmushi yayi sannan ya sanya hannu ya ƙara kwantar da sumar kanshi. Daga bayaninka na ƙara tabbatarwa ita ɗin ta wuce ni ɗaya. Zan kuma baka mamaki, ka zuba ido. Yana kaiwa nan ya miƙe ya nufi wurinta. Nasu yana ƙoƙarin dakatar da shi ya kamar bai ji shi ba. Wannan ya sa na tsayawa kallon ikon Allah tare da fargabar irin wulaƙancin da za a yi wa abokinsa. Kebi na ƙarasawa ya ja kujerar da ke fuskantar Bebi ya zauna. Bai ce da ita komai ba sai kallonta da yake yi, ita ma ta kalle shi sau ɗaya ta mai da kanta ga abin da take sha, wato shisha. Murmushi ya a karo na barkatai sannan ya kai hannu ya riƙe shishar haɗe da hannunta. Wannan ya sanya ta ɗagowa a fusace tana dubansa, sai dai gaba ɗaya ta rasa kalma ɗaya da za ta yi amfani da shi wurin magana. Ta kuma rasa dalilin rasa kuzarinta. Ta yi laƙwas kawai tana kallonsa. Shishar ya zuƙa har lokacin bai saki hannunta ba. Ya fesar kafin ya ɗago ya dube ta. Ta kau da fuskarta, babu wani yanayi na ɓacin rai ko akasin haka a fuskarta. Ta janye hannunta ta miƙe ta hanyar fita. A hankali take tafiya har ta fito titi, sai dai titin wayan babu motoci. Dama tare suka zo da Manal a motar saurayinta, ita ko tun shigar su da saurayin nata ya ja ta ba su ƙara haɗuwa ba. Guntun tsaki ta ja kafin ta yanke shawarar komai, ta ji ana ƙarar hon a bayanta. Bata ko kalli mai yi ba, sai da ya iso dab da ita yana fakawa ya fito. Ta saci kallonsa ta gefen ido, shi ɗin ne dai. Ya buɗe mata mazaunin kusa da direba yana mai mata nuni har da ɗan rankwafawa dab da fuskar ta ya ce, "Ba girman ki ba ne ranki daɗe a gankewar haka a titi kina neman mota. Idan babu damuwa ki shiga na kai gida, ki haƙuri ki manage da motata ta ci arzikin ki please." Ta ɗan dubi motar a fasge, Range Rover ce motar da ake yayi a wannan lokacin. Sai ma ya bata dariya, sai da ta kasa dannewa ko sai da ta murmusa. La haula. Kebi ya furta a hankali don gaba ɗaya ta ƙara kwance mishi sauran notukan da ya rage kansa. Ya sanya hannayensa akan murfin motar yana duban ta kawai ya kasa tankawa. Ji yake gaba ɗaya babu laka a jikinsa. Har ya fitar da rai ga samun wannan damar, sai kuma ga mamakinsa ya ta shiga ta zauna. Cikin jin daɗi ya rufe shi ma ya zagaya ya shiga. Matsowa ya dab da kunnenta ya ɗosa na bakinsa saitin wuyanta kamar zai mata raɗa ya ce, "Fatan zan samu rakiya zuwa gidana." Ta juya ta dube shi, numfashinsa yana bugun na juna, ta kau da kanta tana murmushi. Wannan ya ba shi tabbacin cewa ta amince. Da gudu ya ja motar ransa fa yau baka jin komai sai kiɗan da ke tashi ga kuma sanyin AC. Tun daga wannan rana Kebi da Baby suka zama tif da taya. Su kansu Manal sun yi mamakin inda Baby ta samu haɗaɗɗen gaye irin haka. Ƙarshe har gida ya sanya aka gyara musu, kuɗi kuwa da yake aika wa Baby abin har ya ɓaci. Ga sauran abokan hulɗarta kowa yana ƙoƙarin nuna mata tasa bajintar. Ƙarshe Kebi ya hana ta mu'amala da kowa a cewarsa shi kaɗai ya isa sauke mata dukkan buƙatunta. Ta nuna masa hakan a zahiri, sai dai kuma da zarar ya saka ƙafa ya koma Abuja babu irin tsayar da bata shukawa. Daidai da mota Kebi ya siya mata, wasu lokutan idan ta ga dama ko da baya gari za ta je gidansa ta huta ba tare da komai ba. Babu wanda yake cewa uffan a cikin ma'aikatan gidan sanin matsayinta a wurin ogan nasu. Abinda babu ruwanka sai ka zira masa idanu. Abuja. Yasmin baiwa Allah tun safe take rawar jiki, miji zai dawo. Ta gama komai na taron mijinta, ta gyara gidanta da jikinta. Tana cikin sanya wa ɗiyarsa Nasirin ribbon a jelar gashinta ta ji shigowar motar mai gidan nata. Nasirin ta waje da gudu tana faɗin, "Daddy oyoyo, oyoyo daddy." Haka ta yi ta faɗa har ta kai jikin motar tasa. Ya fito ya ɗaga ɗiyar tasa yana sumbata kumatunta da goshinta a cike da farin cikin ganinta.
Cutie ɗin Daddy oyoyo, I miss you so much. Tana ta dariya haka suka shiga ciki. Daidai lokacin da Yasmin ta ƙaraso tana duba mijin nata cike da so da ƙauna, sai dai fa a sanye take, sannan sai a wancan lokacin bai wani saki jiki da ita ba da ya dawo. Abu kaɗan idan ta yi bai kai ya kawo ba zai so magaya mata magana. Sannu da zuwa, ga mamakinta ta ga ya amsa tare da rungume ta. Ta saki ajiyar zuciya gami da hamdala a ranta. Ya ɗago ta yana mai riƙo kafaɗinta. Yayin na ganki a haka a sanyi, ko baki murna da zuwa na bana juya. Ya saki kafaɗinta ya fara tafiya da baya da baya. Da hanzari ta riƙo hannun shi tana dariyar farin ciki. Wace ni na guji prince ɗina, barka da zuwa. Ta ja hannun shi suna murmushi har zuwa ɗaki, Nasrin tana biye da su. Wani irin shauƙi take ji a ranta gami da mijin nata. Ɗan sauyin da suka samu na kwana 2 ba ƙaramin takura ta yi ba. Yasmin mace ce mai biyayya ga ta da tsananin gudun ɓacin ransa. Wannan ya faru ne saboda tsantsar ƙaunar take mishi. Ace komai ta yi ta mai da hankalinta kansa. Cikin kulawa ta taimaka mishi ya gyara jikinsa. Ya sanya kayan shan iska sannan suka fito da zuba mishi abinci ya ci. Ranar kam sun faranta wa juna, sai dai ko kusa zuwa yanzu baya jin daɗin mu'amala da kowace mace sai Baby. Ya ɗin ma ji tausayin matarsa ne, ganin ya jima bai kusance ta ba, ita kuma ba za ta taɓa nuna masa ta damu ko ta mishi ƙorafi ba. Ranar Juma'a misalin ƙarfe 5 da mintuna, Baby ce tafi cikin motarta, tuƙi take yi cikin ƙwarewa. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin nishaɗi. Dawo ta kenan daga gidan Alhaji Ridwan Naira, wanda kusan sati yana magiya da roƙonta akan dan Allah ta zo gare shi. Sai a ranar ta ga damar amsa kokensa bayan ta jera satuttuka tana lashe masa kuɗaɗe. Kai tsaye gidan Kebi ta nufa, duk da kasancewa ta san ba zai shigo Kano wannan satin ba gudun kaucewa zargin iyayensa da kuma matarsa. Ya kuma a gidansa take sha'awar kwana, don ta san ko da ta koma ma ba wani samun su za ta yi a gida ba. Manal tana Kaduna, yayin da Hibba da Lala suke tare da mutanensu a gidajen shakatawarsu. Ta jima tana doka hon, sai dai mai gadin ya yi nisan kiwo, wani mai gadin ne daga wani gidan ya zo ya buɗe mata ta shiga. Ta fito da ‘yar Big Mama ɗinta da wayoyinta, ta rufe motarta ta shiga ciki. Ba ta da matsalar mukullaye kasancewa tana da spare kowane mukulli na gidan a wurinta, duk saboda mukamin da ta samu a wurin Kebi. Wanka kawai ta faɗa sakamakon gajiyar da ta kwaso. Daidai lokacin ya shigo layin, duk a zatonsa aminin nashi ne ya shigo kamar yadda ya sanar da shi a waya wataƙila cewa zai shigo. Hon ya dinga yi har sau uku, har lokacin mai gadin baya kusa, wanda ya buɗe ƙyauren farko shine ya ƙara zuwa ya buɗe. Haris ya sauke gilashi ya fito shi da hannu, ya zo cikin ladabi ya kwashi gaisuwa yana amsa gami da tambayar. Mai gidan yana nan ne? Mai gadin yana dubi gidan kafin ya dube shi. Eh to, ina ga dai yana nan, don Hajiya ma bata jima da dawowa ba, ni ne na buɗe mata ƙofa. Haris ya ɗauka ƙanwarsa ce Yasmin, ya ji daɗi domin ya yi kewarta, sun kwana 2 ba su haɗu ba, sai dai su gaisa ta waya. Ya jinjina kai ya ce, taimaka ka buɗe min mana. Da azama ya buɗe mishi ya shiga ciki ya yi fakin. Bayan ya fito ya tsira motar da bai san da zamanta ba ido. Cike da mamakin mamallakin motar ya dubi gidan kafin ya kuma tunkari cikinsa. Fitowa ta kenan daga wanka, tana shirin goge jikinta ta ji sallama a falon gida. Farin cikinta ya ƙaru, ashe dama zai zo, ya ce mata ba zai zo gari ba. Cikin sauri-sauri ta nufi hanyar fita. Tana fitowa falon wayan, hakan ya tabbatar mata daga falon ƙasa ne. Sai ta so mu shakku akan anya ku Kebi ne? Dan bai taɓa tsayawa a ƙasa ba sai dai ya ƙaraso falon sama. Haris jin ya yi sallama ba amsa ba, kawai sai ya tunkari falon sama yana faɗin. Little, ina kika shige ne? Baby ta tsaya cak daga bakin matattakala kafin ta kai ga yunƙurin kaucewa har ya nufo benen. Ido huɗu suka yi duk da bata san kowaye ba sai da ta ɗan tsorata. A gefe kuwa Haris kallonta kawai ya tuna ƙasa har sama, bai ƙara marmarin kallonta ba. A fusace ya juya kanshi yana mai ƙoƙarin korar sheɗan daga zuciyarsa. Cikin kakkausan murya ya ce, "Who are you?" Cikin ɗaurewar kai game da yadda gayan ya juya mata baya bayan kallonta da ya yi. Tabul ne ko ciyoyinta bai gama rufewa ba, ita kan bata taɓa ganin namijin da ya ganta a haka ba har ma ya iya juya mata baya sai yau. I said who are you? Me ke yi a gidan nan? Ta razana matuƙa tunda take ba a taɓa mata tsawa irin haka ba. Ta tsaya ƙyam tana duban sa, bata ko iya buɗe bakinta ba. Jin ta shiru ya sanya shi juyowa a fusace ya ƙarasa hawa matattakalar. Sai dire yake kamar mahaukacin kare yayin da yake numfashi tamkar matashin ɓauna. Haka ya ɗimauta ta sosai, diridirin inda za ta nufa ta fara yi, sai dai ta makara tun ya cin mata. Bai yi wata wata ba ya ɗaga hannu da niyyar marinta, sai a lokacin ta iya ƙarfin halin riƙe hannun shi. Kallon juna suka dinga yi ido cikin ido, wani kwarjini yake mata wanda ya hana ta yin magana. Ta saki hannun shi ta kauda idanuwanta fuska a ɗaure.
Duk wanda cewar ta yi sai ta neme ta ta rasa, sai ma wata juriya ta aro ta yafa. Murya a natsa tamkar ba wani ne a gabanta ba, cike da nuna ita ɗin jaruma ce ta so magana. Ganganci ne taɓa lafiyata, amma na maka uzuri, gaba ka kiyaye afkuwar haka. Daga haka bata sake magana ba, ta ja da baya ta janye ƙafafuwanta daga matattakala zuwa sama. Ya zama na matattakala uku ce a tsakaninsu. Ta tsoke baki kafin ta kaɗa idanuwanta ta ƙara duban shi. A lokacin kallonta yake yi, sai dai cike yake da mamakin ƙarfin hali irin nata. Gani yadda ta iya riƙe hannunsa ta kuma dakatar da shi da abin da ya nufin yi. Game da tambayar da kai kuma, ka tambayi mai gida, ina ga shi ne ya fi cancanta da ya baka wannan amsar ko? Ta ƙara ce tana mai murmusawa, daga haka ta juya ta tafi abinta hankali kwance. Haris na tsaye har sai da ya ga ɓacewarta. Ransa idan ya dubu ya ɓaci, zuciyarsa ta ƙuntata, a ransa ya ayyana. Ashe har yanzu Kebi bai bar neman mata ba? Ya rasa irin wannan akuyanci na Kebi. Menene amfanin auren nasa to? Bai gushe ba tsananin tausayin Yasmin ya turnike shi. Sai dai ya ci alwashi ba zai tafi ba har sai wannan tsinanniyar karuwa ta bar gidan ƙanwarsa na sanna. Dole sai ta fice ko da tsiya ko da tsiya-tsiya. Gama tunaninsa ke da wuya ya nufi hanyar da ta bi a fusace. Sai dai kuma tunanin da ya yi wataƙila a wannan lokacin tana shiryawa ne, shi ne ya sanya shi tsayawa a falon gami da samun waje ya zauna. Layin wayar Kebi ya shiga nema gadan-gadan. Wayar ta jima tana shiga kafin daga bisani aka ɗauka. Kawai shiru yayi tare da karata a kunnensa. Ya kasa buɗe baki ya yi magana saboda ji yake kamar ya kashe Kabir ya huta. Sai daga mamakinsa sautin muryar Kebi ya ratso kunnuwansa hankali kwance. Da dai mutumin, kana ina ne? Ko za ka zo ka ɗauke ni a airport? Allah ya zuwa na bisa neman da Abba ya ce yana min akan harkokinmu. Haris rintsa ido cikin jin haushin Kebi, da ƙyar iya dannewa ya ce, "Ba na jin zan iya zuwa. Ina gidanka yanzu haka tare da matarka wacce ba mu da masaniya sanda ku ɗaura junanku aure. Kana iya shigo ɗan Adai sau ya kawo ka same mu." Da aka kashe wayar shi a ɓangaren Kebi kuwa hankalinsa idan ya dubu ya tashi. Kada dai a ce baby ce, ya salam, yanzu mene ne abin yi? Ya lalubi lambar wayar baby ya danna kira. Ta kammala shiryawa kenan cikin riga da wando gajeru marasa nauyi. Ta kunna karan sigari ta soma zuƙa hankali kwance kafin ta sanya earpiece a kunnenta tana shirin danno waƙa ne kiran Kebi ya shigo. Murmushi ta saki kafin ta ɗaga lokacin ta nufi falo. Kafin ta kai ga cewa wani abu, Kebi ya soma magana. "Baby, kina ina?" Daidai lokacin ta fito falo, lokaci ɗaya suka dubi juna ita da shi, ta ɗauke kanta ta nufi kicin. "Ina gidanka, wani abu?" Ya zaro ido, hanta cikinsa ta kaɗa. "Ba ki wani baƙo da ya zo ba?" Daidai lokacin ta fito, hannunsa ɗauke da glass cup, ta nufi hanyar firiji. Gashi nan zaune, da alama bai san wace ce ni a gare ka ba. Kebi ya dafa goshi, ya rasa inda zai bullo. Ashe dai a gaban Haris take magana da shi? "Look, he's my best friend. Please kada ki sanar da shi komai game da alaƙar mu. Gani a airport na iso Kano, yanzu zan zo gida." Ta a baki daidai lokacin ya kashe wayar. Ita ko fresh milk ɗin ta tsiyaya ta koma ta zauna a kujerar take kallon ta Haris. Kurɓa take yi tana duban fuskarsa yadda duk ya biya kicin kicin tamkar ya tashi ya rufe ta da duka. Sai da ta yi kurɓa uku kafin ta ajiye ta cire earpiece daga kunnenta ta ce, "Nice to meet you." Ta faɗa hakan a tausashe. Baƙin ciki ya sanya shi watsa mata wani irin kallo da ta ga ya ƙara fiddo kyawunsa zalla. Murmushi ta saka mishi kafin ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya a kujerar take zaune. "Fuskar ta nuna baka son ganina." Ta a baki inda ta ƙara zuƙar sigari ta fesar da hayaƙin. "Abin mamaki ba mu taɓa haɗuwa ba sai yau. Ban fiye ƙaunar na ga mutum yana ƙuntata rayuwarsa ba, musamman akan abin da ba matsalarsa ba ce." Tashin da ya ne hana ta ƙarasa maganarta. Dubanta yake yi cike da tsana, ya soma tafiya sai da ya tsaya cak ya juyo. "Da gaskiyarki ban san ki ba, hasali ma yau na taɓa ganin ki a inda bai cancanci a ce kina nan ba. A matsayin ki kuma na kilaki, don haka baki zaki bani amsa kowace tambaya ba. Ke kuma ki a hankali da ƙazantacciyar rayuwar da ke ciki. Na lura baki da damuwa ko kuma baƙin cikin wannan halin da kika sa rayuwarki, sai dai fa." Ya dube ta sai a lokacin ya saka mata murmushi wanda gani ka san na yaƙe ne. "Akwai ranar ƙin dillanci." Daga haka ya sauka zuwa falon ƙasa domin jiran aminin nashi. Ta maido dubanta ga falon ta lumshe ido tana murmushi. "Is very handsome. Sai dai ba wayewa." Ta furta cikin zazzaƙan muryarta, bata damu da kalamansa ba, ta mai da earpiece ɗin kunnenta ta ci gaba da jin waƙa tana kurɓar lemo a gefe kuma tana zuƙar taba. Masu saurare, duka-duka A nan za mu dasa aya a yau. Sai dai kafin shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci. Na gode.